Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Aka ce buƙatar maje haji sallah. Yau Ubangiji Allah ya kawo mu. Wannan baiwa Allah, don nuna muku ita da kyau. Ita ce amaryata wadda aka ɗaura mana aure. Saboda haka ina jan kunninku, ku zauna lafiya. Daga nan idan muka gama na nuna muku ita, za ta je direba zai tuƙa ta, ta ƙara kawo sau kayayyaki na kwalliya ta zube. Abin da ba ku sani ba shine waɗanda kayan da kuka na ba kuka ce ko an kona na wani suna, ba na suna ba ne, cikin kayanta ne na zaro muku iri ɗaya ku sa, ba don komai ba saboda akwai an kona bikinta. To shi ne na fito na ba aikin ce kin yafe ko? Allah sarki, sai ku mata godiya ta baban muku. To saboda haka ku zauna da ita lafiya, ba don komai ba saboda daga ni haku ba dangi iya ba na ba aure ne. To da auren bara da na bana duk girman su duk aure ne, ita ma auren ne ya haɗa da ita yadda na haɗa da ku. Saboda haka ku kiyaye a zauna lafiya. Yawwa, saboda haka na kira ku a natsu.
Larai. Alhaji, yanzu wannan ita ce amaryar taka?
Ras.
Wannan ita ce wadda aka ɗaura maka aure da ita yau?
Ras. Ha?
Wannan jaririyar, Alhaji?
Jaririya. Ah, to wannan tambaya ba ni kike tambaya ba. Sai ta baki ba ta ga miki, ga mata da bakin ki.
A wurin kamar ni jaririya ce tunda zaka goya ni ka shagwaba ni har ka tarairaye ni. Amma ni a wurinsu ba jaririya bace ba. Mata aure ce cikakkiya. Yace kowace mace take ji da kanta, ni ma haka nake ji da kaina.
Rika min nan. Rika min nan.
Wallahi baran taɓa zama a gidan nan ba, wallahi tafiya na zan yi, dan idan na zauna a gidan nan wallahi sai na kashe yarinyar nan wata ran.
Wallahi.